Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum masu sauraron mu rahmatullahi wa barakatuh. A wannan karan za mu yi magana kan abin da yake zaɓi da ke tsakanin mai sai da mai sayarwa. Wannan muhimmi ne sosai, da kuma abin da ya shafi wasu matsaloli da za mu ɗan ƙari a cikin abin da ya shafi kasuwanci da ciniki. Zaɓi wani abu ne da yake da nau'o'i daban-daban. Idan aka yi ciniki da saye da sayarwa tsakanin mai saye da mai sayarwa, wajibi ne mai saye ya mika kuɗi, wajibi ne shi ko mai bayarwa ya ba da kaya domin ciniki ya tabbata. In ba haka ba ciniki bai tabbata ba har yanzu. Yauwa kuma ciniki ya tabbata ba wanda yake da ikon lalata shi, sai dai idan ya zamanto akwai haƙƙin lalata ciniki. Akwai abubuwan da suke ba mutane damar lalata ciniki, wato lalata ciniki ma'ana fasa ciniki. Da Hausa sosai ya kamata mai amfani da kalmar fasawa, ya ce na fasa, shikenan. Wajibi ne kowannensu ya tabbatar da ya kiyaye abin da ya shafi kula da ciniki ta yadda zai zamanto ya zarta a shar'ance, ya kuma cika sharuɗan da aka ƙulla ciniki a kansu. Akwai wasu zaɓi da masu ciniki suke da shi da suka hada da na farko zaɓin cutuwa. Idan bayan ya ciniki ya ga zai cutu, to yana da haƙƙi ya dawo da shi ya ce ya fasa. Ko da ya je gida ne ya dawo, matuƙar yana nan amintacce kamar yadda yake, yana iya dawo ya ce ya fasa. Ya sai hula, har sai da je gida sai ya ga bata masa kyau ba gaskiya, sai ya dawo kasuwa ya ce a bashi kuɗinsa ko a canja masa wata. Wani abu ne wanda yake zaɓi ne tsakanin abin nan. Ko kuma ya siya sai kuɗin ya tabbatar da suna da yawa, ya siya sai ya ga wani ya siyo wani, sai ya ga misali ya siyo 1,000, sai ya ga wani ya siyo 300,000, 500, 700, kuma 900 ne, yana da haƙƙi ya kuma ya ce ya fasa, ya karɓi kuɗin sai je wajen mai sayarwa 900 ya siya. Saboda wannan musamman idan akwai bambanci mai yawa, kamar wanda ya siya 1,000 ya kuma ga ana sayarwa 700, wannan akwai bambanci mai yawa. 300 tana da yawa a wajen wasu ma 100 tana da yawa a wajen wasu, 200 tana da yawa, danganta da yanayin mutum. Saboda haka zai wani kuma 300 ma 1,000 ma a wajen su ba wani abu ce. Saboda haka shi yasa ma'anan abin da yake bambanci mai muni zai iya a mahangar shi mai sai, ba mahangar yanayin siyan ba. Wato shi mai sai a wajen sa wannan kuɗi ne mai yawa, to yana da haƙƙi ya koma ya ce ya fasa, a bashi kuɗinsa. Saboda haka abin nan nam. Amma idan da a ce kuɗin ya tashi ne bayan ko ya sako bayan ya siya, wannan baya daga cikin abin da ke bashi haƙƙin ya dawo da shi. Misali ya siya 1,000 kuma tabbas farashi 1,000 ne. Kafin ya je gida, misali ya siya da azahar 1,000, da yamma da ya koma gida sai aka shelanta cewa abin nan da ya saya dawo 500. Wannan baya daga cikin abin da ake cewa cutuwa ko yaudarwa daga mai sayarwa, saboda farashin ne ya kasa. Wannan baya bashi damar mayarwa ya sake ɗauka ya sake ci a bashi kuɗin sa. Wannan ba zai bashi wannan haƙƙi ba, saboda farashin ba sakamakon ciniki ba ne, sakamakon kasuwa ne. A gane da bambanci, akwai sakamakon ciniki ne ya sa ya cutu ko kuma aka yi yaudaru ya saya da kuɗi mai yawa abu wanda yake mai kuɗi kankani. Akwai kuma abin da yake a sakamakon kasuwa ne, wato ita kasuwar ce ta yi juya ta zamanto abin nan da bambanci. Na biyu akwai zaɓin sharaɗi. Idan kowanne ya sharaɗi cewa to nan da wata ɗaya fa bai ba zan dawo da shi, shi ma mai saya ce nan da wata ɗaya idan ba sai ba zan dawo da shi. Misali ya sai da gida ko ya sai da mota ko ya sai da kaya ko ma me, sai ce to na sayarwa ne wannan gida nawa akan sharɗin cewa nan da wata ɗaya idan na ga dama zan iya cewa na fasa, in karɓi gida na in dawo mishi da kuɗinsa. Shi ma mai sai yana da haƙƙin ya ce haka, na sayi wannan gida da sharɗin cewa idan na ga gidan bai mun ba nan da wata ɗaya, yana da haƙƙin da kuɗi na in ce na fasa. Amma idan da mutum ya sai gida ne sai zo ya tarar da gidan ba shi da ƙwari, an yi coge ne, ta yadda wasu a wani na ba labarin wasu takari a wani yanki na Kurna sun sai gida, Abin mamaki, sun zo suna ƙofa ta ɗan kulle haka, ya tura ta da ƙarfi, yana tura ta da ƙarfi, sai ƙofar gaba ɗaya ta faɗi. Ko da suka duba sai suka ga gidan ashe bulan ma gaba ɗaya kan bulo ne wanda yake da hannu zaka iya burbuza shi, da an daki bulan da ƙarfi da hannu yana fashewa, da hannu fa. Su da haka suka yi ta nema masu sai musu gida su da musu da kuɗin su, su kuma yancan suka ce fofo, musamman dillali yake gudu, masu kuɗi kuma sun ci kuɗin su. Wannan wayanda suka ci wannan kuɗin haram suka ci, saboda yana da haƙƙi khiyarul gabn ake ce mishi, haƙƙin khiyarul gabn, wato haƙƙin yaudara, haƙƙin cutuwa, ya danganta da fasar da aka mishi da Hausa. To duk zai dawo da shi ne. So da haka amma khiyarul shart, wannan sharɗi ne. Akwai khiyarul majlis, wannan kuma shine zaɓi na uku da mai ciniki suke da shi. Matukar suna wajen da suka yi ciniki, ko da awa nawa suka yi a wajen, ba su ba wajen ba, ɗaya yana cewa iya ya fasa. An yi ciniki tabbas ya ba shi kuɗi, shi ma ya karɓi kaya, amma kuma ya tsaya wajen. Matukar bai ba wajen ba, yana iya cewa ya fasa. Yawwa, matuƙar suna wajen, ɗaya yana iya cewa ya fasa, ba na kuɗi na, ko kuma na fasa, ba na kayana. Na huɗu, zaɓin aibi. Idan mutum ya sai abu ya ga yana da aibi, to yana da haƙƙi da shi, kamar yadda muka ba da misali da masu gida ɗin nan. Kuma lallai da ya san da aibi, wajibi ne ya gaggawa cewa a bashi kuɗinsa ya fasa, saboda idan ya jinkiri bayan ya san aibi yana tattare da abin, to wannan zaɓin yana saraya. Misali ya san da aibi, masu gidan nan da sun san da aibi sai suka zaman su, sai bayan wata ɗaya su zo su ce a ba su, wannan ba zai ba. Amma tun da suka san aibi suka je neman mai gida a da musu da kuɗin su, wannan suna da haƙƙi a da musu da kuɗin su. A zaɓi na biyar shine zaɓin gani. Idan mutum ya ga abu saɓanin da aka siffanta masa bayan ya biya kuɗi ya yi komai, yana da zaɓi ya ba da kuɗinsa. Littafi ne aka sai masa exercise, aka ce bango takarda 40 ne da shi, ya biya kuɗi ya komai, da aka je kanti aka ɗauko masa sai ga takarda 20 ne, yana da haƙƙi ce ya fasa, saboda yana da wannan zaɓin gani ne. Ko ya gan shi lukuti, ya sai sallah, ya sai son sallah, ya gan shi da kiba, ko da ya tafi aka kawo sai ya ga an kawo mishi ramamme, zai ce wannan ba shi na gani ba, kuma ba zai ba, ko kuma ba shi aka sifanta mu ba. Duk abin da aka sifanta wa mutum matuƙar ba shi ba ne. Hatta da aure wannan yana da muhimmanci fa. Idan mutum aka sifanta mishi mace ya ga bayan da take ba, nan tunda ba kaya ba ne, aure ya yiwu, dole biya sadakinta. Amma a saban da yake ga sadaki idan yana da yawa sosai sakamakon sifofin, tunda ba sifofin yawansa zai bi wanda ya yaudare shi da cewa tana da wannan siffofi, tana da wannan quality. Sai ce mishi babban malama ce, tana makura a jami'a, sai zai tarar da bata ma taɓa karatu ba, kuma akan tana malamar jami'a ya ba da kuɗi mai yawan gaske. Saboda haka yana da haƙƙi ya je wajen wanda ya yaudare shi. Ita kam ta ci kuɗinta saboda an yi sadaki an yi kuma, amma wanda ya yaudare shi dole ya da mishi da wani abu daga cikin dubunnan ɗaruruwan dubunnan da ya bayar sakamakon ya ji zai auri malama. To wannan kenan. Akwai zaɓin dabbobi. Zaɓin dabbobi shine idan mutum ya sai dabbobi zuwa kwana 3 yana da haƙƙi ya dawo da dabba, da lafiyarta ko ba lafiyarta ba bambanci. Duk tunkiya, duk akuya, duk sa, duk wani dabba kowane iri ne mutum ya saya, yana da haƙƙi bayan kwana 3 ya dawo ya ce ya fasa. Cikin wannan kwana 3 na farko ya ce ya fasa. To wannan shine zaɓin da masu suke da shi, kuma masu ciniki suke da shi, kuma yana da kyau masu ciniki su kiyaye wannan zaɓi. Akwai abubuwa da yawa da suke shafar ciniki wanda za mu magana da su a magana mai ta gaba. Kamar misali abin nan wasu matsaloli ne, misali bai halatta mutum ya sa riba da yawa. Idan riba ta kai haddin da za ta cutar da dukiyar mai saye ta zama haram. Riba matsakaiciya ko kaɗan aka fi so. Sannan kuma wakili a kasuwanci ba shi da bambanci da mai asalin kasuwanci, shi ma yayi. Idan abubuwa suka zamanto, wannan duk mun faɗe su baya, amma muna so mu bi a gurguje. Idan abubuwa suka zamanto an jahilce su, kamar an jahilci kuɗi ko an jahilci kaya, gwargwadon su, yawan su, yanayin su, wannan ma shi ma kasuwanci bai yi ba. Idan kasuwanci ya zamanto da rashawa a cikin cin hanci ko ƙwace ko sata ko sayarwa ba izinin mai shi ko sai da abin da yake mallakan mutane, shi ma kasuwanci bai yi ba. Idan ya zamanto an yi kasuwanci aka ce za a ba da kuɗin nan da sati, mai kaya ba shi da haƙƙin ya ce a biya shi kuɗin kafin sati, dole sai sati ya yi a biya shi. Amma mai bayarwa zai iya kawo ko yau ne ya samu, ko da sati bai yi ba. So da haka kuma mai sayarwa ba shi da haƙƙi ya ce ai sati aka za a kawo ya kawo yau, ba shi da haƙƙi ya ce ba zai karɓa ba, dole ya karɓa. Hakanan Idan aka sai da kaya ya zamanto jinkiri ne, to lokacin biya yi dole mai biya ya biya, kuma ce nan da sati dole ya biya, kuma mai kaya yana da haƙƙi ya bi shi kuɗin sa ya ce lallai ya bayar. Zinare da azurfa ba a yi musu kasuwanci na jinkiri, inda zinare ne da zinare, azurfa da azurfa, dole ne nan take wannan ya karɓa, wannan ya karɓa, ba haka ba ya zama cinikin riba wanda yake haramun ne. Hakanan abubuwan da suke da adadi iri ɗaya kamar shinkafa da shinkafa, kwanon shinkafa da kwanon shinkafa, ba dama ɗaya ya fi ɗaya yawa, dole ne ya zamanto dukkaninsu iri ɗaya, a wato kwano ɗaya ko kwano biyu da sauransu. Kuma dole ne a ambaci abubuwan da suke sanya a gane kaya, kamar a faɗi sifa, a faɗi yanayi, a faɗi adadi, a faɗi nauyi, a faɗi lokaci, a faɗi komai da sauransu. Bai halatta ba a yi cinikin abin da yake babu a hannu, kamar cinikin kifi a ruwa ko cinikin 'ya'yan itaciya kafin ma su fito, ya ce na sai maka da 'ya'yan itaciyar wannan bishiya ɗin, idan sun fito sai ya biya. Wannan ba zai ba, sai dai an hada da wani abu, a ce na sai maka tare da wani abu, wannan ba komai, wanda yake wannan abun gashi akwai shi da sauransu. In Allah da wannan shine a taƙaice za mu ce muna son mu yi bayani kan maka abin da maka a matsaloli dangane da ciniki, kan wasu matsaloli bayan bayani kan zaɓin da yake hannun mai saye da mai sayarwa. Da wannan zan dakata, a lokaci na gaba za mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.